أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم.
العالمين. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. فأهل أنت أن تعبد، وأهل أنت أن تحمد، وأهل أنت أن تشكر، وأهل أنت أن تذكر، وأهل أنت أن تطاع. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية. لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالمال، ولك الحمد بالأهل، ولك الحمد بالمعافاة. بسطت رزقنا وكبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. فلك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا، ولك الشكر كثيرا كما تجزل كثيرا. لك الحمد على كل حال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين وإله الآخرين، إله يعلم أسرارنا ويعلم نياتنا. تبارك من شكر الورى عنه يقصر، لكون أيادي جوده ليس تحصر، فشاكرها يحتاج شكرا لشكرها، كذلك شكر الشكر يحتاج يشكر. ففي كل شكر نعمة بعد نعمة بدون تواء دونها الشكر يصغر. فمن رام يقضي حق واجب شكرها تحمل ضمن الشكر ما هو أكبر. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسول الله وحبيب الله وخليل الله وصفي الله وخيرة الله من بين الورى أجمعين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على رسول الله. Bahaka ‘yan uwa musulmi na cikin wannan gari mai albarka na Tasawa, iyayenmu malamai da suke zaune a wannan waje mai albarka, da ‘yan agaji baki ɗaya, da abokaninmu almajirai, da ma wanda sauti yake isa zuwa gare shi daga nesa, duka ina isar maku da gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau muna 28 ga watan Muharram, Wata na ɗaya a jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Ina matuƙar farin ciki da godiya ga Allah wanda da ikon shi da izinin shi da yardan shi da ƙaddarawan shi da ganin damar shi ya ba mu ikon hartuwa cikin wannan gari mai albarka, garin Tasawa, garin da yake cike da malamai da ɗaliban ilimi. Allah ta'ala ya ƙara wa wannan gari albarka, ya ƙara haske a cikin wannan gari. Muna addu'a Ubangiji Allah ta'ala ya ƙara kwararo alkhairori da albarkoki a cikin ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya. Tsiya da tsiwa da zama a tsumma duka Allah ya tsare mu. Bala'i, kata'i, jafa'i duka Allah ya nisantar mu da shi. Duk wanda yake neman ya tada zamana tsaye a cikin ƙasar mu ta Nijar, Ubangiji Allah ta'ala ka maida mai mummunar manufan shi. Idan mai rabon shiriya ne, Allah ka shiryar da shi. In kuma baka kaddara mai shiriya ba, to ya Allah ta'ala mun damƙa shi ga hannunka kamar hukuncin da ya dace da shi. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki wanda in an roƙe ka da su kake karɓawa. Ya Allah, ka tausaya ma al'umman Nijar, ka sauƙaƙa ma al'umman Nijar, ka sauƙaƙe ma rayuwa baki ɗaya, ka bulalo ka kwararo ma hanyoyi na alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka jagororinmu ka taimake su, ka ba su sa'a, ka kama masu, ka dawa masu duk abin da za su aikata. Allah ka sanya ya zamo alkhairi ne ga bayan Allah talakawan Nijar. Duk abin da suka dosa zuwa gare shi wanda ba alheri ba, Allah ta'ala kar ka ba su sa'a. Ya Allah ta'ala ka kautar da su daga gare shi. Duk abin da za su yi ya zama matsala ko tsiya ko takura ga mutanen Nijar, Allah ta'ala ka canza masu manufansu, ka ɗora su bisa abin da yake daidai. Muna roƙonka ya Allah da sunayenka masu tsarki, dukkanin waɗanda suke fama da matsaltsalu da wahalhalu na rayuwa a cikin al'ummar musulmi, Allah ka janye da rahamarka. Abin da ya sanadiyar haɗa mu a wannan waje shine ɗaya daga cikin bayan Allah, Allah ya mai arziki da ni'ima ta samun aure, sai ya ga ya dace ya yi ma Allah godiya, godiya ba irin godiyan mayi ba, godiya wadda ta dace da zatin Allah. Shine ya kira malamai da ire-iren mu almajirai domin mu zo mu zauna mu faɗakar da junanmu abin da ya shahi addinin mu na musulunci. Shi yasa kake ganin duk malaman da suka zo suka hau wannan waje tun bayan sallar magariba zuwa yanzu suna ta kwarara addu'o'i ga wannan aure. To haka nan ne, in ka gayyato makiɗa su ma sai su maka abin da ke gare su ko? Eh, dama duk mutumin da ya iya iskanci ya kalli Allah da ni'imomin da Allah ya mai, ya ga abin da ya dace ya ma Allah shine shaƙiyanci da izgilanci da ta'addanci da iskanci da sakarci da wawanci da dolanci. To ƙarshe shi kenan in ya kira dolaye sai su tsine mai albarka da shi da uwayen shi, har da ma wanda suka zo kallon su ko ba haka suke ba? In mutum ya samu ni'ima ta aure ya gayyato 'yan iska, a tun muƙaddiman su suke cewa wanda ya damu da su sai su riƙa mai zagi, shi ma uban biki su mai nashi, su ma na bayan hili a masu kutakutai da mulamulai. To ƙarshe sai su cicine ma kowa. Kaga wannan da kan shi da wayan shi da hankalin shi ya gayyato shaidanu na mutane da na aljannu sun zo ƙofar gidan shi sun ƙara wato sanya rashin albarka cikin auren shi. Saboda mi? Saboda dama ko can watakila wajen auren bai tsare dokokin Allah ba. Tun tashin harko wajen bin hanyoyin auren, zakkan aure ne yayi, ba auren cishi ba ne, auren tsiya ne, auren mugun abu ne. Don haka ƙarshe bayan 'yan kwanakai kaɗan sai ya ga shi da amarya kowa na shaƙa kwalar juna, ana ba shi haƙuri, ana yi haƙuri, yana billahi lazi kwaɗi ta zani, saboda bai ji tsoron Allah ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai ba shi mahita cikin dukkanin kunci da matsaci da ya shiga. Wanda kuma bai ji tsoron Allah ba, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ne ya ce ma wani mutum da ya zo ya ce wai wairan shi ya ɓace, ya saki matar shi saki 1000. Daga baya ya ladama ya zo yana ‘yan ƙwalla, Ibn Abbas wallahi zuciya ce ɓacin rai ne, ya za a yi? Ibn Abbas ya ce mai wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa innaka lam tattaqillaha fi talaqi mar'atika fala ajidu laka makhraja. Yace duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mahita a cikin lamarin aure. Kai ko baka ji tsoron Allah ba wajen sakin matarka, ka biye ma son zuciyanka, don haka ba ni samun ma wata mahita. Saboda haka ‘yan uwa, Hausawa sun ce Juma'a mai kyau tun Laraba ake gano ta. Duk wanda auren shi yake da alama alheri, To tun wajen hidindimu da shagulgullan auren kake gano alamomin anya wannan aure ba aure ba ne mai albarka. Duk tsinannen aure, tun wajen neman auren kake gano cewa anya wannan auren kawai ya kai labari. Wataƙila tun wajen neman auren ba a bi dokokin Allah ba. Sannan haka wajen hidindimu da shagulgulla, wasu in suna aure ku kun ci sa'a, Tasawa malamai na ta faɗakar da ku kuna aiki da karatu. Mu a Maraɗi wasu tun wajen neman auren zaka ga hauka da shiririta. In aka ɗaura auren ko za a ɗaura, za a yi faci, a yi fati kuma. Komi ake yi duka za a wani ma saboda rashin kumiya, ga malaman da suka ɗaura auren, ga uwayen shi, ga kakannin iyayen shi, ga dattawan unguwansu, ga kowa da kowa zai fito daga nan, ita ma amarya ta fito daga nan ka watan tabaru, wai tsoin, wai sun yi ma juna bizu, wai su ba yayu ne. Ai an ɗaura auren su ba su girmama kowa, haka za su fito ka watan tabaru gaban mutane suna tsotsar juna. Saboda kai da kanka da ka gani, da gani babu tambaya, ai balbela balaraba ce. Saboda haka da gani babu tambaya kana gano auren da babu alamun alheri tattare da shi. Ba yayyuwa Allah ya ɗauki ni'ima ta aure ya maka, kai kuma ka ga abin da ya dace ka yi ma Allah shine shegantaka, kuma Allah kuma sannan wai kama yi fatan Allah sa albarka cikin aurenka. Kowa ya sani, don Allah wanda Allah ya mashi ni'ima ta aure sai ya ce a zo a karanta Alkur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nemi albarka ko bai nema ba? Wanda Allah ya mashi ni'ima ta aure sai ya kira 'yan takai suka zo suka aza takai, ko ya kira 'yan orkest, ko ya kira wato wasu makiɗa ko wasu shaiɗanu. Kai mu yanzu saboda ma wasu sun ci gaba a wajen shaƙiyanci da shaiɗanci, wannan ya samu ni'imar aure, akwai wasu sabon 'yan iska da ake cema masu music Islamic, wai su ake kira music kuma Islamic. Wato wannan kamar dai ka ce tusan nan mai tsarki ko? Duk wanda ya ce music Islamic daidai yake da wanda zai cewa tusan nan nake so mai tsarki. Akwai tusa mai tsarki? Kannari filma'i aw tuhurin ala hadathin fi waqtihi aw ikha'i dhi'bi wal ghanami. Wannan kamar yadda ka san mutum ya haɗa wuta da ruwa ne, ka ce music kuma ka ce Islamic, lalle ka ci kaɗan iska. Sai ka ji wai music Islamic ɗin shine a samu wani ya zo na la ilaha illallah ana buga ganga da piano da kayan rawa, ko kuma a samu wani wai su wai harkar musulunci ce suke, don haka sai a zo da gangun ma. To tunda harkar musulunci ce, wani annabi ne Allah ya aiko da ganga? Kai da ka ji ganga ka san in ba a ce dujal ba to an ce shaidan. Da ka ji ganga ka san babu alaka tsakanin. To yanzu wasu masallaci suke shiga suna kiɗi, suna kiɗi, suna rawa, kuma jira suke Allah ya ɗauki lada ya ba su, a tashi lahira ce ku shiga aljanna. To in hakan nan ne, ai Shata ne babanku, shine babban ɗan aljanna. In takamanku a ayyaban annabi ne muke ko waƙa ce muke yi ta musulunci, to shi ma Shata bai yaba annabi ba? Na tsaya ga Annabi Muhammadu, wannan akwai waƙa da za ka ta Shata? In dai son annabi ne, shi fa Shata ce aka yi zai yi ma abin da ba a taɓa gani waƙa ba, abin da bai taɓa gani ba ya mai waƙa, shi ne zo aka ce wannan waƙa. Kaga ga ai ya kyauta, ya ce ya tsaya ga Annabi Muhammadu, kuma duk wanda ya tsaya ga Annabi Muhammadu baya taɓewa a duniya, baya taɓewa a lahira. A dai tsaya ga Annabi Muhammadu, in ji shaka Shata. Saboda haka kenan kaga idan kai music Islamic za ka yi kai ma, to su Shata ma ya kamata a ce music ɗin nan da suka yi wanga kiɗin kiɗi ne Islamic. Da haka ‘yan uwa, wasu sai su kira masu music Islamic. Wallahi ni a iya fahimta ta, da ka kira music Islamic a wajen yi ma Allah godiya kan wata nema, gwamma ma ka kira tsantsagwaran tsabar 'yan iska, ya fi sauƙi gari. Domin su waɗanda za ka kira su zo suna faɗin la ilaha illallah, ana lilo kamar gwaiwa, ana rankwasawa, ana rawa, ana iskanci, ana taɓi kamar biri. Kaga mutum yana cewa yana la ilaha illallah. To wallahi wannan iskancin shi ya fi mutumin da ya ɗauko gitar ya sa piano ya yi waƙa, saboda wannan kasan da cewa bai sa Allah cikin harkaci ba, shi da kanshi bai ce wannan aikin da yake ibada ce ba ko lada yake nema. Amma kai kuma saboda shedan ya gama rena ka, Shedan ya gano kai wani irin kidahumi ne. Shedan ya fahimci cewa kai wani irin sagalebe ne. Saboda haka ya zo ya ɓamɓasa ma cikin kunne, ka zo ka yi iskanci kuma ka jira lada. Saboda haka ‘yan uwa, duk mutumin da ya kama hanya mai kyau, ƙarara lamarin shi yake. Saboda haka wannan bawan Allah sai ya ga a zo a karanta Ƙur'ani, a karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a yi addu'a Allah ya sanya mu auren shi albarka. Don haka muna addu'a Allah ya kwararo, ya dararo, ya mararo, ya kwalalo, ya takako, ya zumbuɗo, ya bulbulo ruwan albarka cikin wannan auren. Allah Ubangiji ya haɗa hadarin rahama domin ya zuba ruwan albarka a cikin wannan auren. Allah ta'ala, an riga an ɗaura ko za a ɗaura? Ha, an ɗaura ko? To Allah sa ya zauna zam kamar an zama kwaɗo tanki. Allah Ubangiji ya haɗa hankulansu, ya sa auren nan ya mulmule, ya dunƙule kenan, ya zama cikakken aure wanda babu inda zai tuƙe sai gidan aljanna. Ubangiji Allah ka sa wannan aure ya zama sanadiyar share ma ango da amarya hanya taƙam taƙam, tiryan tiryan har aljanna. Ya Allah ta'ala, ka sanya albarka cikin wannan auren. Duk abin da yake wato kawo jin daɗi da farin ciki da farin rai da gwangwajewa da macewa da ƙwalewa cikin rayuwar duniya, Allah ka sanya shi cikin wannan aure, kuma Allah ka kare su daga sharrin shaiɗan, kuma ka sa ya zamo sanadiyar samun kusancin su ga Allah, ka sanya ya zamo aure ne wanda za a yi taimakekeniya wajen bin Allah. Malamai sun gabatar mamu da darussa tun daga malamin da ya mamu karatu bisa kan istighfari. Allah ya saka mai da alkhairi, Malam Nura Salisu. Ya mamu karatu bisa kan istighfari cewa lalle dukkaninmu masu kurakurai ne, kuma ya kamata kowane lokaci mu dage wajen neman gafarar Allah. A lokacin da Allah ya kammala halittar Annabi Adam alaihi salam, shaiɗan ya zo ya shiga cikin shi, ya hau sama, ya hau ƙasa, ya duba shi baya, ya duba shi gaba. Sai ya ce wa izzati, ya ce wa izzatuka, ana ya rance da izzar Allah kenan, wa jalaluka la ahlikannahu ko la ughwiyannahu ma damat, mana ya kalli Annabi Adam ya yi rantsuwa da izzar Allah da girman Allah, ya ce la ughwiyannahum, sai na hallakar da waɗannan zuri'an da za a halitta daga tsatson wannan, ma damat arwahuhum fi ajsadihim, matuƙar rayukansu suna cikin gangar jikinsu. Shi kuma Allah ta'ala sai ya ce wa izzati wa jalali la ughfiranna lahum ma damu yastaghfirun. Yace na rantse da izzata, na rantse da girma na, wallahi sai na gafarta musu matuƙar suna neman gafara. Shedan ya rantse sai ya hallakar, Allah ya rantse sai ya gafarta. Don haka in dai mutum yana roƙon gafarar Allah, to shedan yayi kaɗan. In dai mutum yana istighfari, baya mancewa da tuba da komawa ga Allah, to shikenan ya riga ya gama da shedan. Amma shedan yana shigo ma mutane ta hanyar taswif, ta zan tuba, zan tuba insha. Kaga mutum yana shakiyanci, ka zo ka mai magana sai ya ce wallahi mu ma mun san ba daidai ba ne, a dai ta mama addu'a, insha Allah za mu tuba. To mai adari ya ce wannan cikin alamun ƴan wuta ne. Fa innahu min alamati shiqa'i wal khudlan wa tamsil basira. Wannan yana cikin alamomin taɓewa. Alamun ɗan wuta shine mutum yana ji, yana gani, yana aikata zunubi, amma jira yake yo wani annabi za a tabko ma daga sama ya shiryar da kai, ko wahayi za a ma. Don haka Allah ya saka wa Malam Nura da alkhairi. Malam Umar Salisu ya biyo baya ya faɗakar da mu bisa kan abin da ya yi sanadiyar haɗa mu, shine abin da ya shahi aure. Har ƙarshen muhadarar ya taɓo mamu zancen sakin aure, wanda kuma wannan karatu ne mai mahimmanci kuma a daidai lokacin shi wanda ya dace. Allah ya saka wa Malam Umar da alheri, musamman mas'alar sakin aure da ya taɓo a ƙarshe. Kasan sakin aure wasu sun ɗauke ta ba komi ba. Akwai wanda yake sakin aure saboda matar shi ta cika gishiri. Wani ya yi rigima da matar shi, har rigima ta kai wai ya kore ta. Bayan korarta sai da ya mata jibga jibga tsiya, sannan ya kore ta. Daga baya ya yi ta jin kumiya, ya za a yi je ya ga ubanta. Haka dai ya samu ya tafi ya lallaba. Mi ya faru? Mahaifin yana tambaye shi, ya ce wai gishiri ta cika cikin abinci. Wani kuma shi kuma kishiyan wannan, Shi kuma bata sa gishiri ba cikin abinci, saboda haka ya jijjibge ta kuma ya ce ya sake ta. Shi ne da aka je ana tattauna, mahaihin ya ce, yau ai ni nake ganin ɗauka hannu a ɗaga sama a buga ya hi zama aiki kuma ya hi wuya akan a ɗauko gishiri a zuba. Isa baka ɗauko gishirin nan ka zuba ba tunda bata zuba ba ita. Saboda wasu sun rena sakin aure, wallahi abinda ma bai kai a saki aure ba sai su saki aure kan shi. Akwai wanda ya saki aure saboda ya tarra matar shi tana ba ɗan shi kunun gwadagwab. Wai ɗan ƙaramin yaron zaki ba kunun gwadagwab hutacce, to wallahi na sake ki saki uku. Ƙarshe da aka yi dogon bincike aka gano gaye ne ya aure bai iya ci da matar, yana ta neman mararraba. Allah ya sa ita kuma mata mai ɗa'a ce, kullum in ya shigo da niyyar ta ja shi ya ce ya sake ta. To ta ƙijanci tana ta kiyayewa. Ran nan da ya tarra tana ba da kunu ya ce yawwa. Ta ce yaron ƙarami za ki ɗora ba kunun guda gab, to wallahi na sake. Tana ai haƙuri mai gida. Ya ce wallahi ƙarya kike, na sake ki saki uku. Shi neman mahita ce yake. Wani ya shigo gidan shi kai tsaye sai ya gama tashi ta hau kwaranga ɗab ɗab. Sai ya ce in kika yi da hayewa na sake ki, in kika sabko ma na sake ki, in kika yi tsaye ma na sake ki. Kawai sai ta sako kanta daga sama, wurr jikit ta faɗo. Kaga ba ta yi ko ɗaya ba ko? Sai ya bushe da dariya ya ce kai, ya ce wallahi wa gaba yawa Allah in Imamu Maliku ya mutu mutanen Madina sai sun buƙaci fiƙihunki. Ina da fiƙihu. Shi da tanka-tanka ya so ya mata. In ta haye ya sake ta, in ta sabko ma ya sake ta, in ta fasa hawa ma ya sake ta, in ta yi tsaye. To Allah sa tana da fiƙihu kuma bata so auren ta ya tarwace ba. To Allah ya saka wa Malam Umar da alheri akan karatun da yamman zuwa ga Malam Rabilu a ƙarshe wanda ya zo ya faɗakar da mu game da jarrabawa. Allah ya ɗauki alƙawali sai ya jarraba bayin shi. To Allah Ubangiji ya sanya mu cikin wanda za su ci jarrabawa. Jarrabawa jaraba ce. Kuma kamar yadda Allah ya faɗi wa nabalukum bisharri wal khairi fitina. Tana iya zamawa ta alheri, tana iya zamawa. Allah ya ɗauki haihuwa ya baka wani zankaɗe ɗanɗa namiji ko ɗiya, jarabawa ce. Allah ya hana ka, jarabawa ce. Allah ya ɗauki dukiya ya baka, jarabawa ce. Allah ya sanya ka ka zama maciyaci matalauci, ko inuwa ka sha daga ran nan inuwa ba ta ƙara ba da sanyi sai dai zafi, shi ma jarabawa ce. Allah Ubangiji ya baka karatu ka ɗora zubo karatu, jarabawa ce. Allah sa ka zama ƙunƙun jahili ba komi ko bihin ba ka iya ba, jarabawa ce. Don haka Allah ya ɗauki alƙawari sai ya jarraba bayan shi, kuma rayuwarmu gaba ɗaya jarabawa ce. Haka kawai sai Allah ya haɗa ka da wani maƙwabci mugu, ko ba a mai komi ba sai ya kawo matsala. Ko kuma irin maƙwabtan da za su ɗora kwalho kashi suna zubawa ko gwalalo, musamman yanzu lokacin damuna ko? Haka kawai sai ka ga da ya ga alama hadari sai ya zo ya watsa kashi. Hadarin ya wace ya bar ku da wari, jarabawa ce. Ka je ka mai magana a ce baka da mutunci, wai makwabci ne, kai baka san maƙwabtaka ba. A ƙyale shi kuma haka halin shi yake, shi bai ganawa, shi bai kyautawa. Wallahi wani lokaci kawai sai Allah haɗa ka da wani mugun makwabci. Duk haƙurinka kai, in ma ya cuce ka, in kana son a zauna lahiya ka ƙyale. In ka yarda ka ce ya cuce ka, ƙara maka zai. Wallahi in dai haka ce ya cuce ka gaya mai, to zai ƙara maka ne. Kaga jarabawa ce. Haka Allah zai haɗa ka da wata mata muguwa, ta ta gallaza ma azaba, ko kai ne limamin duniya wajen karatu, kuma ƙarshe kawai ka ji baka iya sakinta, amma kullum kana tahiya ma kana tuntuɓe saboda jarabawa nata. To ita ma jarabawa ce. Don haka Allah ta'ala ya ce wa ja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbirun wa kana rabbuka basira. Mun sanya shashan ku ya zamo jarrabawa ga shashi. Allah ya ce domin mu gani shin za ku yi haƙuri ko ba za ku yi haƙuri ba. Wanda ya haƙuri sai ya cimma sakamako mai kyau wanda malaman nan suka ambata. Wanda ya gajan haƙuri to shi kuma sai ya cimma sakamakon gajan haƙuri. Allah ya azurta mu da yin haƙuri. Yana cikin alamomin ɗabi'u na ƙwarai. In an cutar da kai ka shanye, kuma kai har abada ba za ka yi yunƙurin cutar da kowa ba. Kai ba za ka cutar ba kwata-kwata, amma kuma duk wanda ya cutar da kai kuma za ka iya shanyewa, ka daure, ka haƙuri, ka kanne. Allah azurta mu da haka.
To zan bi sawun maudu'i na Malam Umar Salisu in yi wasu 'yan kalmomi takaitattu bisa kan abin da ya shahi aure, wataƙilan ya zamo nasiha ga ango da amarya. Ango takwarana ne, shi yasa na ji ina ta farin ciki, ashe kamar ni aka ɗaura mu aure. Sunan mu guda ko? Don haka Allah ta'ala ya sanya albarka cikin wannan aure. Yana da kyau ‘yan uwa musulmi, auren musulmi ba ya tsuha. Auren kafiri ko ba maguje ko arne shine yake tsuha. Amma shi musulmi, in dai kai musulmi ne, to kullum ma ango ne kai. Matarka ko shekarar ta 80, to roman soyayya yana nan baya gushewa. Akwai romanisiya tana nan cikin wannan auren, akwai madara ta ƙauna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa iya soyayya da mata. Shi yasa in kana son ka samu karatu na zamantakewa da mata, in kana son ka karanci yaya ne ya kamata ka ishi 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 ka sha daɗinka cikin zaman aure, ka gwangwaje da kyau, ka saki jiki, to ka karanta tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka leƙa gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasan wani yanzu da ya zo yana shirin aure sai ya fara karatun jaridodi, ɗora fara leƙa jarida, wai can ke da kwai bayani. Wani mai ɗora kallon majalla, wani kaga ya nemo fina-finai, wani kuma wai seri zai kalla. Yaushe ai faqidu shay'i la yu'ti. Ya za a yi wannan masu shirya muku fina-finai na soyayya suna nuna muku yadda ake soyayya, su hajabaru ne. Da wata jawara ce da wani jabajawari ko waɗanda suka kasa zama aure ne. Wallahi cikinsu ne za ka samu wani ya aure sau shidda amma auren ya wace. Cikinsu ne za ka samu wani in ka tambaye su wannan wai gwanar soyayya ce ta take koya ma, kuma kai saboda wato wani irin gele ne, wai ga kunan ka buga uban tagume da goho, wai ana koya ma soyayya. Ya za a yi su sun iya wannan soyayya aure shidda ɗaya bayan ɗaya, ta yi na ɗaya, biyu, uku, ko aka kilga shidda akwai yawa. Balle a ce an yi aure sau ɗaya ya balle, an yi na biyu ya wace, an yi na uku ya tarwace, an yi na huɗu ya rugurguje, an yi na biyar ya kwankwace, an yi na shidda ya tattake. Kuma ita ce uwar soyayya, gwanar soyayya. Dan baka da aikin yau ka zo ka zauna ta koya ma soyayya. A ce shi ma wanga gwanin soyayya ne, dan fina-finai ne, don haka kullum shi in dai game da soyayya ne to ka kalli film ɗin wani. Kuma shi wanan nan ya yi aure ba ɗaya ba biyu ba, duka ƙarshe da uwa ka ubanka aka ƙare da auren. Shi ne zai koya ma soyayya. Wani kuma sai kaga ya je yana nemo wasu 'yan roman roman yana kalla, wai wai nan cikin nan ciki an zuba soyayya. To kaga dukkaninsu wannan ba su ba ne hanyoyi wanda musulmi, domin kai musulmi ne, akwai abubuwa waɗanda ba su ma dace da kai ba kwata-kwata saboda kai musulmi ne. Babban abun koyinmu, babban jagoranmu, babbar hitilarmu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ramma Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ta'ala ya ce haƙiƙa kuna da kyaukyawan koyi fi rasulillahi, a cikin sha'anin ma'aikin Allah. Kuna da kyaukyawan koyi, don haka shine babban abin koyin mu cikin rayuwar mu baki ɗaya, to musamman ma cikin zamantakewa ta aure, domin aure a wajen musulmi ibada ne, ba al'ada ba, ba gargajiya ba. Ibada ne, ana yi ne domin a samu kusancin Allah. Duk mutumin da ya yi aure da manuhan ya rabu da matai bayan wasu 'yan lokuta kaɗan, to wannan auren nashi lalatacce ne, da shi da wanda ya auren mutu'a duk ɗai suke. Duk wanda ya aure da manufar cewa bayan shekara 40 zan sake ta, to ka yi zalunci, kuma wannan auren naka haramun ne a musulunci. Don haka dole ne ya zamo niyyar ka wajen aure ka yi niyyar zama ne na dindindin, ko ta mutu ko ka mutu. Wasu dalilai da za su bujurawa su tilasta dole sai an rabu, wannan ba daga gare ka ba ne. Amma kai dai niyyanka a wajen aure, ka yi niyyan za ka zauna da wannan baiwar Allah har zuwa lokacin da Allah ya karɓi ranka ko Allah ya karɓi ranka. Lokacin nan ne ka yi aure irin wanda musulunci ya ce. Don aure ba abun wasa ba ne. Mithaqan ghaliza Allah ya kira shi cikin Alkur'ani. Don haka ga bai kamata ba a ce mutum ya mai da aure Kamar riga ta sanyawa. Yau in ya ga dama sai ya cire yadda ya aje ya sake wata riga. To haka wasu mutane suka ɗauki aure, sun ɗauke shi tamkar riga kawai, har ma wani yana faɗi wa matar shi, ke fa ke fa kamtar tagu wannan ci, in na ga dama yanzu nan sai in rabu da ke. Wasu saboda tsananin ba su san mahimmancin aure ba da girman aure, saki da Allah ya sanya ga hannun maza, daga cikin dalilan da suka sanya Allah ya sanya saki ga hannun maza, saboda su mazan nan su suke da hankali ko su suke da basira, su suke da qiwama, su suka san ya kamata. To in namiji ya dawo ya zama soko, yanzu sakin ma ƙalubalantar matar shi yake da shi, barazana yake ma mata da sakin. Ka na al'amari ya burkuce. Ai abin da yasa Allah ya sanya saki ga hannunka kai namiji, saboda kai kake da qiwama. Kuma me ya qiwama wadda Allah ya baka? Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Ma'anal qiwamatu fi asma ma'aniha an yahfaza al-mar'u unthahu wa yakfiha. Qiwama shine ya zamo kai kake ɗauke ɗawainiyar iyalin kai, kai kake tsare ta, kake bata kariya, kake nuna mata ƙauna. Saboda haka dole ne wanda za ya aure, da amarya da ango, ya zama manufansu a cikin aure shine ibada da neman kusanci a wajen Allah. Malam Umar ya gayi wasu muhimman ababe ɗazu waɗanda suna cikin manuhohi na aure. Amma dole ya zamo akwai kyaukyawar niyya, domin aure ne na musulmi da musulma, ba aure ba ne na bayahude da bayahudiya ko kafiri da kafira. Sannan ya zamo akwai manufar ibada da kuma tsari dokan Allah da kuma taimakekeniya a wajen bin Allah. Na haka nasiha na farko da zan yi ma ango shine, ango, ka san da cewa amana ce babba aka damƙa maka. Ka riƙe kuma ka roƙi Allah ya tanya ka a wajen tsare wannan amana. Amarya, ki sani cewa gidan aure ba gidan neman kuɗi ba ne. Ka san akwai amaran da da asusu suke zawa. Kawai sai ga amarya ta da asusu tiƙeƙi cikin 'yan leda. Wata kuma kawai daga yin auren ko wata ba a yi ba sai ka ji ana ta kiranta, ke ga adasha na hannu takwas, hannu shidda, hannu bakwai, ki shiga. Sai ta zo ta shiga. To ya kamata mata su gane cewa aure ibada ne, kuma ba ana yin shi ba ne dan a tara abin duniya. Ana yin shi ne saboda a yi ma Allah da'a kuma a samu rihin asiri da tsarkaka. Yana cikin abin da ya dace ango da amarya su bi dukkanin hanyoyin da za su bi wajen daɗaɗa rayuwarsu wanda Allah ta'ala bai haramta ba. Saboda aure shine alheri, zina sharri ce. Aure shine ake farin ciki in an yi, zina baƙin ciki ake in an yi ta. In kaga ana ma barka, ana farin ciki, danginta da iyayenta suna farin ciki, aure ne kai. Amma in kai zina da danginta da danginka suna maka Allah wadai, suna neman ka su tsine ma albarka. In ka ji ana neman ka kayi zina ba aure ba, to dan a tsine maka ne, ba dan a samu albarka ba. Amma idan ka yi aure fa, kaga saboda mahimmancin aure da matsayin shi kuma da karamcin da ɗan adam yake da shi, ɗan adam fa ne kaɗai aka tsara ma dokoki na aure. Ko akwai su cikin akuyoyi? Ka taɓa ganin wasu akuyoyi sun taru an ce wallahi wata akuya ce za a ɗaura ma aure, da wani bunsuru daga tsakiya an ce shine liman, shi zai ɗaura auren? Babu wannan. Shi bunsuru ba sai an ɗaura aure ba, ko wayo ya ga uwar shi ce cikin gidan kaɗai matar shi ce, ba abin da ya sha mai kai. To in ɗan adam ya lalace, shi ma koma yake yadda ka san bunsuru. Kawai duk wanda ya gani waje kawai ta mashi. Da ka ga cewa kana cikin 'yan jaraba tsiya, wanda shi da ya gama miyan shi har zuba suke, ya ɗora biyanta kenan sai ta sha kwana. A ɗabi'a bunsuru gari kamala, ka tuba kawai. Akwai matsala. Domin baya yiwa kana mutum kuma musulmi mai daraja mai karamci, amma har yanzu baka san matsayinka ba. Saboda haka wanda Allah ya azurta da aure sai ya riƙe gam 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 gam. Wallahi Allah ya ma ni'ima. Kar ka mata riƙon sakai na kashi, ka riƙe ta da kyau. Duk abin da ya dace na kyautatawa da karramawa da mutuntawa ka yi ma amarya, shi ango ba asara kai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idan wato mutum ya ciyar da matar shi daidai da loma yana neman lada, to Allah zai rubuta mai lada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Duk abin da za ka aikata na alheri, Allah zai baka lada, hatta luqma tarfa'uha ila fi mar'atika ko taj'aluha fi mar'atika a wata riwaya. Duk abin da kai za ka samu lada, hatta lomar da za ka ɗauka ka sanya a bakin matarka. Wanda ya jahilci cewa aure ibada ne, shine za ka ji shi yana koken cewa sai in ta ci da katuwar banza. Da wani abu ya ɗan shiga tsakaninsu, kawai katuwar banza ina ta ci da ki, ko gani baki baki godiya. To don haka ni na daina wahala. Kaga yanzu ciyarwar da yake ma matar shi ya raɗa mata suna mi wahala, kuma da gaske ne wahala ce yake, saboda bai yarda ba ibada yake, bai da kyakkyawar niyya. A in kana da kyakkyawar niyya, niyya ka mai kyau ce. Yana cikin abin ban mamaki ƙwarai kaga mutum magidanci amma ya shiga cikin wata runwa an buge mai kwai yana canyewa, ko kuma an kaɗo mai madara da burodi, ɗan guntun burodi daga hannun shi. Abin mamaki. Yau akwai abinci ga magidanci, ai bai da daɗi in dai waje ne. Magidanci na kirki ba zai ji daɗin abinci ba in ba gidan shi ne ba ya kai shi, ya ga tare da iyalin shi zai ci. Don haka duk abin da ya shahi hidima da ɗawainiya, ina tunatar da ango cewa duk abin da kake iyawa na kyautata ma amarya ka yi, wallahi ba asara kai ba. Domin abin da muke mancewa mu maza, sau da yawa mutum zai ga mace subul kakal kwas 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 fes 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 bisa hanya, sai ya ga ta birge shi, ya je magana da babanta ya bashi. Da ya aure ta, bayan wata 3 in ka ganta kamar ɗiyan laka, duk ta yi ‘yan wuya, duk ta yi ɗan wuya, saboda ta je gidan wa, ta je gidan ziko, ba abinci, sai wahala kawai. Saboda irin ɗawainiya da hidima wadda babanta yake mata, shi ba ya mata, bai iya mata. Wannan wallahi cikas ne, abin asha kuma abin Allah wadai. Ƙato ka yi aure, amma wai ba ka ɗara ubanta ba, a kama kasa kaiwa ga irin hidimar da yake mata. Dole ta karmashe, dole ta rame. Yanzu inda akwai mutanen da sun yi aure jim kaɗan har sun rena matar tasu, sun fara kallon wata ga jarida, sun fara kallon wata ga tele, sun fara kallon wata bisa titi. Alhali lokacin da za ka aure ta sai da kai zaɓe, kai tankaɗe da rairaye da bakace da gilgije, kaga ita ce ta dace, ka tsamo ta, ka zaɓe ta ko? Kace kuma lokacin da kace kana son ta, ba ka ganin wata mace tamkarta a duk duniya. Duk wanda ma ka gani ji kake a wance ta ɗara ta, ita da kake so, ko Allah Allah kake a kawo ta gidanka, ka wulaƙantar. Allah Allah kake a kawo ta gidanka, ka turmuje baiwar Allah. Shi nan ta koma ta yi ‘yan ƙasa da ‘yan ido zuru-zuru. Wallahi wata mace in aka ɗaura aurenta, bayan shekara guda ta je ganin iyayenta, sai ga duka duk wanda ya zo sai ga turus ya zube zai. An koma min jaje da ta'aziyya. Yanda ka san an yi mutuwa, domin duk wanda ya kalle ta, kai wance ce, sannu da zuwa, sai sun koya kai shikenan. Saboda yanda yake tausaya mata cewa wanda aka kai ta gidan shi ba mutum ba ne mai kula. To wannan ba aikin musulmi ba ne, wallahi ba aikin musulmi ba ne ba. Me yasa a addinin mu na musulunci aka ce ka aurar da ɗiyanka ga wanda yake mi, yake da addini, yake jin tsoron Allah? Domin in dai da gaske ne mutum yana da addini, ba ruwan kama da binciken sana'ar shi. Kawai in dai ka tabbatar da tabbas yana da addini ko, wallahi ba sai ka bincike sana'ar shi ba. In zaman kashe wando yake yi, aura mai ɗiyarka, ba a samun matsala. Da akwai wanda wai in sun zai ce, amma dai ai ba addinin za ta ci ba, ko da dai addinin ne sai dai an bincika an ga in yana iya ci da ta. Kai ka annabi fiqhu ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi, idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Idan mutumin da kuka yarda da addinin shi, kuka yarda da ɗabi'un shi ya zo muku neman aure, ku ba shi aure. Ko ya ce sai kun bincika sana'ar shi. To yanzu mu ba wannan ba ne, wanda ake ba aure wanda aka yarda da mota shi da tiƙeƙen cikin shi ne ko? Da inda ya zama na mutum ka gan shi Allah ya ba shi abkin tumbi, to shikenan. Ya zo yana shahar tumi, ga ana ta buɗe ana farin ciki, a wance ta dace wallahi, wance ta yi sa'a. To mu sani ƴan uwa, ciyar da iyali wannan yana cikin muhimmin abu, yana cikin ginshiki. Ɗaukar ɗawainiya, Wasu maza suna ɗauka kullum aka ce ciyarwa ko kula da haƙƙin iyali, sai su ɗauka cewa kawai abin da ake nihi shine ka kawo abinci ko? Ka kawo abinci. A'a, ba ka kawo abinci ba ne kaɗai. Ciyarwa wadda take a kanka shine dukkanin buƙatoci ƙananu da manya. Yanzu lokacin da mace tana gidan babanta, in tana buƙatar 'yan kunnawa ke sai mata? Sarƙa babanta, kayan jiki babanta, man shafawa babanta, wani ɗan mace ko ɗan shahe ko ɗan lunde ko ɗan murje, duk abin da take buƙata na shahe-shahe ko lunde-lunde wanda mata suke buƙata, babanta yake sai mata ko? Bai kasa ba kuma bai ce ya gaji ba, ka lallaba kai 'yan murya kace kana son ta. Aka aura maka ita, sai bayan ka kawo ta kuma ka ji kai ba ka iya sai mata waɗannan abubuwan. Kai wani irin macuci ne. Sai bayan an kawo ta ka aure kuma sai ka ɗora jin ka kai fa wallahi wannan kai in dai ka kawo, wai sai ka ji mutum wai da an yi ɗan rikici kan ciyarwa yana billahi lazi a je a duba in buhun masara yana na aje yau. Ai kai ne buhun masara. An ce ma buhun masara shi kaɗai ne kula da gida. Ya ce bu wallahi Allah ya sani buhun masara bai karewa sai na kawo wani. Ko buhun shinkafa, a'a ba wannan ba ne. Akwai abubuwa da yawa na buƙatar rayuwa. Menene yake sanyawa mutum shi zai zaɓi mace cikin mata da yawa, amma kuma da an yi auren jim kaɗan sai ya ga ta fara isa shi, ya ga ba ta burge shi? Abin da yake sanyawa cin amanan mu ne maza da kuma rashin riƙe alƙawali. Lokacin da ka auro ta ka yarda da ita kuma kana son ta kuma ta burge ka, inda da ta zo gidanka kulawar da take samu gidansu ta samu limkinta, wallahi ba za ta lalace ba hakan. Ka ɗora kallonta kana rina mata kama, tana nan matsayinta mai kyau yadda ka ganta tun farko har yanzu haka nan take. To amma in kai ka wulakantar da ita ka ɓata wannan kyau ka munana ta, ya za a yi? Ai inda a ce wato ya kamata wani ya auna yadda matar shi take yanzu ga hannun shi, irin halin da take, anya irin shi ne halin da ya gane ta har ya ga ta burge shi. To in ba irin shi ba ne kenan akwai tawaya. Dole ne bayan aurenka ka gano cewa matarka ta fi samun kyaukyawan hali sama ga kamin ka aure ta. Amma in ka auna ka gano kamin ka aure ta fa wallahi da ya tsabci tsabal tsabal take da. To yanzu kuma ta zo gidanka ta zama wata kala kamar ɗaya kufi. To ya kamata ka zargi kanka. Kana yin abin da ya dace, abubuwan kwalliya kana kawo mata. Yaushe mace mai tsarki, macen da ke gidan aure, za ka ɗora ma kallon hoton wata karuwa wai kana sha'awanta, kai da Allah ya baka mata mai tsarki? Yaushe za ka ɗora kwamfaran matarka ma da wata mata? Har ka zo bisa titi kana ganin wata ta iya caccaɓo man shahi ga kumatu, wai ita take burge ka. To don haka kayan kwalliya na zamani duk wanda ba haramun ba ne, lalle ne magidanci ya ɗora sai ma matan shi su ɗora yi mai kwalliya. Tunda kai mutum ne mai son kyalkyali da kwalliya, to akwai buƙatar ka sawo abin da za a yi wannan kwalliyan da shi. In ka ga wata mace ta burge ka, kalli kayanta ka gani irin su ne kayan da kake sai ma matarka. Wallahi ita ma matarka in ka sai mata irin wannan kayan, kyau za ta ita ma. In ka ga wata ta hito tana rangwada tana yanga ta burge ka da wata shiga ko da wasu abubuwa, ka tuna anya kai kana sai ma matarka irin wancan tuhahin da ita take sanyawa? To in ba ka sai mata, je ka gwada ka sai mata, wallahi watakila matarka sai ta ɗara ta kyau. Amma yawanci mutum da inda aka yi aure, wai wani ma matar shi ta ce irin soyayyan nan da kalaman nan masu daɗi duka ka bar nuna mana wani tun da aka yi auren nan. Wai sai ce ayo ya za a yi in sha wuya bayan na riga na same ki? Kin taɓa ganin bayan an ci zaɓe an ci gaba da kamfe kuma? Wai ai inda an ci zaɓe shi kenan ba zancen kamfe, kamar a ci ne ake wannan. Don haka wai da wannan yanda yake wahalar da kanshi, to kaga wannan wanda ya jahilci aure kenan. Wanda ya san aure sosai to shine wanda dukkanin ma wani akwatin soyayya shi da ƙauna zai liƙe shi sai an yi aure. In yana faɗa mata maganganu masu daɗi, to wannan kunnuwan ne jakkan suna baya, sai ta zo gida lokacin za ta gane cewa wato shi ba ƙaramin wise man ba ne. In mace ke kuma, bari in dawo ga amarya. Amarya wani lokaci kamai a yi aure, Musamman in ango yana zuwa wajen amarya, sai kaga kamin ta huto ta jima tana ta wasa da labba ga madubi. Sai ta yi awa 3 ko awa 2 tana ta ɓaɓaɓa, tana gyaran labbanta, ta shafa mai, ta yi waye, wai ta huto a ga ta yi kyau. Amma ana yin aure shikenan kawai, in ka tarda ta kamar wata uwar daka. Kaga za ka tarda amarya da an yi 'yan kwanakai kaɗan kai suka tarda wata gajajam da muna fata cikin gida. Idan ke gwanar kwalliya ce, idan da gaske ne ke kin iya shiri, kin iya ado, to wallahi wanda kika yi kamin ki aure wannan na wasa ne. Lokacin da kika yi aure, lokacin nan ne za ki nuna lalle ke mace ce mai ɗabi'u na mace, kuma mai sifofi na mace, kuma gwana a wajen kwalliya da ado da cakirewa. Domin wanda aka hiso duk duniya, wanda aka hiso ki nuna mai cewa kin iya kwalliya, kin iya shiri, ko awa 5 kika yi kina kwalliya don mijinki ya gani, baki yi asara ba, saboda dan shi ake so a yi kwalliya. A cikin Suratul Nur, Allah Ta'ala ya faɗi a wata aya cewa idan mace ta sha kwalliya, ba a yarda ba ma ta nuna ma kowa kwalliyan sai wasu mutane. Amma wane ne oga, wane ne gaba, wa aka fara da shi? Wa kullil mu'minati.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن.
Yayi nan ne mahallu shahid. Allah Ta'ala ya ce wala yubdina zinatahunna, kuma mata kar su bayyana kwalliyansu illa li bu'ulatihinna, sai dai ga mazajensu. Mijinki shi yafi cancanta ki nuna masa kwalliya cewa ke gwanar kwalliya ce. Ya aka yi in kamin ki yi aure sai aga kina kwalliya har ana rububinki, amma da kin yi aure shi kenan sai ki kira shi. To wannan tawaya ce da kuma jahilci da rashin sanin inda ya dace a yi kwalliya. ‘Yan uwa, yana da kyau matan musulmi gaba ɗaya su sani cewa cikin abubuwan da ke daɗaɗa aure, suke sa ma aure rammaji, su ƙara mai daɗi, akwai ƙwarewa wajen iya tarban miji. Kasan akwai wadda ita ba ruwanta da tarban miji ko? To iya tarban miji yana cikin abin da ake so mace ta ƙware ta goge a kan shi. Ya zamanto lokacin da kika tabbatar da mai gidanki zai shigo, kin gyara gida, kin share shi kwas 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 kwas, ko ina kin gyara kayayyaki da kuma iya gyaran gida. Kaga sai ta gida da gyara shi da kyau, wannan aikin mace ne, kuma ya kamata mace kullum ta ɗora sabon salo wajen seta yanayin gida. Kin share gidanki, kin yi wanka, kin yi kwalliya, kin ɗaura kallabi, kin zauna kina jiran mai gida, kin faffesa turare a cikin gida, ga turaren wuta, ga turaren ruwa, ƙamshi yana tashi. Ango bawan Allah, tana yi wa ɗan dako ne, ya gaji, ya sha wahala, an sakan mai buhun hatsi ga ƙafa, wani abokin aiki ya kwaɗa mai mari, ya sha wahalhalu iri-iri wajen nemo maki abin da za ki ci da kuma rufa maki asiri. Ya tunkaro gida, da ya ganki kawai sai ya ji ya mance da wannan matsala. Da ya buɗo gida sai ya ganki kawar taurari, ga kinan kwasfes, kin tunkaro shi da mulmushinki mai kyau. Don Allah ya tuna da wannan matsaltsalun da wahalhalun? Wallahi mancewa za yi da su. Sai ga shi ma ya washe baki kawai, haya mance bawan Allah. Buhun hatsin nan da ya waɗo mai, marin nan da aka kawaɗa mai, duka ya zama tarihi, ya manci. Saboda kyaukyawan tarbe da ya samu. Ki zo, wata akwai Abu Muslimul Khawlani. An ce idan ya shigo gida, matar shi tana mai kyaukyawan tarbe. Da ya shigo gida dama cikin zaure sai ya yi kabbara. Allahu akbar, ya ɗaga murya, sai matar shi ita ma ta amsa mai. In ya ƙara matsawa ya ƙara ta biyu, in ya shigo cikin ɗaki ya yi ta uku. Haka yake kullum in zai zo, da ya buɗe labule Sai ga matar shi kamar wata ya kwana 14. Tsaf fes tana jiran shi, kuma ta gyara komi. To haka yake kullum, ya riga saba, da ya tunkaro da ma sai ya kabbara, sai ta amsa. To ran nan kawai ko da ya tunkaro gida ya kwala kabbara, Allahu akbar, ya ji shiru. A'a, ya ƙara isa, ya ƙara Allahu akbar, ya ji shiru. Ya ƙara isa bakin ƙofa kawai ya ji shiru. Ko da ya buɗe labule sai ya ga matar shi kamar baƙin dare, ta yi tukun-tukun, ta murtuƙe huska. Wai ashe wata tsohuwa ce ta shigo gidan bayan hitar shi, ta ziga ta. Wata tsohuwa ce ta shigo gidan ta ziga ta, ke wace irin mace ce ki zauna nan aka kawai mijinki yana iya yi maki kaza da kaza amma ya barki haka nan wurin, waye waye. Shine ita ta yi niyyar to yau akwai bala'i kenan in ya shigo. Shine ta murtuƙe. A taƙaice, matar da ya zamana, musamman wadda take da 'ya'ya, 'yan uwa, macen da take da 'ya'ya amma kuma ya zamana bata iya shirya tarban miji ba, akwai matsala. In ya sha wuya daga waje, ƙara mai wata wahala take in ya shigo. Domin ya shigo ya tar da ɗiya bace-bace, kaca-kaca, kamar ɗiyan aljannu. Wanga da wando ƙafa guda ta guda tsawo, wanga da wani dajinan majina, wanga kuma yana busa fo ya zama ga kashi, can kuma ƙuda na biya wani guntun kashi ba a kwashe ba, can kwanoni ta tsatsatsatsa ga su nan sun wace, can kuma ga abubuwa nan birkice. Ita kuma matai sai ta tunkaro kamar wata sumbuka. Haka za ta zo kamar wata aljana da ɗarmagaba, ta shashafa ta kuhan tattasai da kuhan attarugu da kuhan kunu. Ita ma sanne da zuwa da hamata na ɗoyi. Ta tunkaro ya masoyiya ce. Don Allah nan ta ƙara mai farin ciki, ta sabke mai gajiyar da yake ciki, sai dai ka je yana tsoki. Ga baki yana ɗai da tunkaro shi. Tana sannu da zuwa nan yawwa, sai ma kawai da kai saboda turnawa take. Ana nuna mini lokaci ya zo ƙarshe. Tsafta da kwalliya a ɓangarori guda biyu duka. Ango ya zamo ɗan ƙwalisa. Daga radda aka ce an ɗage amaryar shi. Ita ma amarya wato yanzu aka fara, in dai wajen kwalliya ne da ado da shiri. Kullum ma sabon salo take kawowa. To wallahi in dai zaman ango da amarya suna kyautatawa wajen tsafta, wannan yana inganta zamantakewa aure. Shi yasa wato wannan magana ce mai faɗi, annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi kowa tsafta. An tambayi Aisha mi manzon Allah yake in ya shiga gida, ta ce farkon abin da yake fara da shi asawaki. Me yasa manzon Allah in ya shiga gidan shi abu na farko da yake fara asawaki? Saboda zai yi magana da masoyiyar shi. Akwai buƙatar bakin shi ya zamo ingantacce. Yaushe zaka je wajen masoyiyarka amma bakinka yana turnawa? Yaushe ke masoyiya zaki zo wajen masoyinki amma bakinki babu daɗin shaƙa, ba za a yi hira mai tsawo ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko tsakar dare ya tashi, abu na farko da yake fara yi asawaki. Kai saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba asawaki muhimmanci har lokacin wato lumhashin shi na ƙarshe, sai bayan ya gama asawaki sannan Allah ya karɓi shi. To me yasa kai musulmi za a ji bakinka yana wari? Me yasa ke musulmi za a ji bakinki yana wari? Musamman ma in an ce wato mai gida ne da uwar gida ko amarya da ango. Bai kamata ba har abada. Manzo Allah abin da yake kyama a rayuwar shi a ce an ji bakin shi ya canza. Matan shi sun yi kowa sanin haka nan. Shi yasa da suka tashi kulla wato sharri sai suka ce in ya shigo a ce bakin shigo, saboda sun san bai san wannan. Musulmi bai kamata bai bar bakin shi haka nan yana turnawa. Yana cikin kwalliya da tsafta, ka kula da hamatarka. Duk irin kwalliyar mutum, duk in ka himo ɗawanka, in dai hamattanka ka bar gashi tuzuzu kamar za a yi kitso, to insha Allahu kana macewa kana budawa sai an ji canjin yanayi. Don haka manzon Allah ya karantar da mumi aske gashin hamata. Ba daidai ba ne. Akwai wata mata wai ita bata ma san ana aski ba. Bata san ana aski ba, hamatar ta yi har in ka kalla kamar wasu gizagizai sun haɗu. Tun da aka kawo ta sai da ta hida kusan uku ba taɓa aski gashin hamatar ta ba. Ran nan wanda suke zaune gida guda sai suka ce, wai ke wance, dan Allah ba ki dan rage gashin nan? Ta ce mi? Aka ce mata gashin nan na hamata. Ta ce yau shi ma ana aske shi. Aka Ce mata ana aske shi. Suka taimaka suka kama mata aka karkare shi aka kace. Da ango ya zo ran nan kawai ya ji abubuwa sun canza. Ya bincika ya ji hamata da kolo. Sai ya ce ya ne aka yi haka? Sai ta ce wallahi 'yan gidan nan suka ce wa ana aski nan ma. Ni ban sani ba. Wallahi saboda mai gidan nan ya ji daɗi sai da ya ɗauki kado ya ce aje a tanwaye sawo matan gaba ɗaya ce a ba kowa turmi guda guda. Saboda ya ji daɗin da matar shi ta kace gashin hamata shekara, ashe fama yake shekara da shekaru, haƙuri ne yake shi ma. Manzan Allah ya ce a ɗora aske gashin hamata, manzan Allah ya ce a ɗora karkare gashin mara. Don haka duk irin kwalliyarki, duk irin tsabtarki, in dai waɗannan lungunan suna da matsala, akwai gashi cicciɓi, to wallahi sai an ji canji. Kuma musamman namiji, ka san shi namiji shi yake kullum shi sai dai a mai kwalliya, shi ba sai yayi ba. Sai ya gan shi kawai ya zo ya zauna gida da wata jallabiya ya saki tumbi. Ya wani ma in ya zo kawai sai dai zauna da ɗan gajeren wando ya ɗora tallar tumbin shi, shi ga mai gida ya ta murza gashin baki. To Abdullahi ɗan Abbas ya ce wallahi ni ma ina yi wa matata kwalliya kamar yadda nake son ta yi mana kwalliya. Ana son mai gida wata rana ya sha shiri, ya yi shiri sosai, kawai ya yi zaune ba inda za ya nan, domin matar shi ta gani ita ma ta yi farin ciki. Wata rana wata mata ta zo fada Umar bin Al-Khattab, yarda Allah tabbata gare shi. Tana shigowa kawai sai aka ji tana cewa ba ni ba wani, a raba ni da shi, ba ni. Umar ya ce lahiya? Ta ce mijina wani kawai a raba auren, ba ni son shi. Me ya faru? Ta ce wallahi ni dai ba ni son shi kawai. Umar bin Al-Khattab yasa aka kirawo shi. Kasan Umar Allah ya ba shi firasa da kan hankali da hangen nesa. Yana hada ido da wannan mijin sai ya gano anya wannan ba matsalan ma rashin kula da kanshi ba ne ta sa matar shi ke kyaman shi. Ya gan shi tuzu-tuzu da duguza. Ga yanan Umar bin Al-Khattab sai ya ce to a shiga da shi, a sa ya yi aski, ya yi wanka, ya gyara kanshi, sannan a zo a yi shari'a. Ko da aka wuce da shi aka yi sa ya yi aski, ya yi wanka, ya shirya tsabal-tsabal. Ko da ya zo tana ta kallo, ita bata ma gane shi ba sai da kyal. Ta kalla kai, shi mijinta ne, shi ma kyaukyawa ne a shi. Sai Umar ya ce to faɗi me matsala? Sai ta ce a shi kenan ma. Sai Umar bin Al-Khattab yarda Allah tabbata gare shi ya ce ya ku maza, ya kamata ku ɗora ma matan ku kwalliya, su ma suna son kwalliya kamar yadda kuke son kwalliya. ‘Yan uwa musulmi, abubuwan suna da yawa. Abinda zan rahe da shi na ƙarshe tunatarwa ce gare mu ga kuma masu sabon aure an gaye. Mu sani cewa in dai muka leƙa gidan annabi inda shi za mu yi koyi a wajen zamantakewar mu na aure, to wallahi ya kamata mu san cewa ƙarya ne ka ce gidanka ba hatsaniya ko babu saɓani ko babu rigima. A'a, gidan annabi ma an yi. Ba mahihicin gidan aure ba ne wanda za a cewa ba a samu saɓani ba. Yau da gobe sai Allah, in ji Bahaushe. In dai aka zauna duk irin yadda kuke zuba ruwan ƙauna da soyayya, to insha Allah wata rana sai an gaba daidai ba. Kuma ba kirki ba ne ga miji matar shi ta ɗora yaban shi wai shi bai mata faɗa ko ba ruwan shi. Wallahi ba taɓa samun matsala ba ko saɓani ba shi ba ne mahihici. Wanda ne mahihici shine wanda in an samu saɓani an san yadda za a yi a warware shi cikin ruwan sanyi. Wannan shine mahihicin gidan aure. Amma da kaji mutum yana takama, ai ni wallahi tallahi matata ba mu taɓa samun saɓani ya taɓa, to cikin biyu akwai ɗai. Ko dai kai malam zuru ne a gidanka, ba ruwanka da duk abin da zai kai ya kawo, baka cewa komi, ko kuma ƙarya ce kake. Cikin biyun nan akwai guda. Wallahi a ce ka zauna tare da matarka kuna ta zama lahiya lau tsawon shekaru, yo kamance ayar da Malam Umar ya karanta mu da zuwa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Ba ha mala'ika bace ka auro, mutum ce, kai ma mutum ne. Dole ɗabi'u irin na mutane ne, za ku saba ma juna, za ku ma juna ba daidai ba. Don haka wato gidan aure mahihici shine wanda in wata fitina ko wata matsala ta taso, to kumus amarya da ango za su zauna su warware matsalan su, ko labulan ɗakin su bai samu labari ba. Amma wallahi Yana cikin sirrukan da ke kashe aure, ya tattake aure, yaɗa labarai na zamantakewa. Kis da ɗan abu ya faru, amarya jira hajjira take, jikinta har rawa take yi, wasu abokanta su shigo ta kwashe ta ɓamɓasa masu. Wata kuma ita za ta ɗauka waya tana kira. Ya dai lahiya launi zaman ku tsakaninki da mijin naki ko? Wallahi shi dai shi ya dai harare ni. Musamman ma wanda ya fi kowa cancantar mutum ya kai mai labari a ɓangaren mace, wace ce ta fi cancanta a duniya ki gaya mata zamanki na aure? Ba kamar mahaihiyarki ko? To in kina son auren ki ya karko, har mahaihiyarki kakki saki ki ka mata labari sai na alheri. Macen kirki ita ce wadda in ta ga alheri ga mijinta za ta watsa ta yi ta faɗi, duk mutane su ƙaunace su, shi suna son shi. In kuma ta ga wani aibi za ta ruha mai asiri ta suturta kumis. Ko da bata ji daɗi ba ita, to tsakaninta da shi za ta yi ƙoƙarin a gyara. Amma ba za ta ɗauka da kin ji kina ɗaukar aibin mijinki kina faɗi ma abikiyarki, kina faɗi ma uwarki, kina faɗi ma wato uwar gulma, to insha Allahu aurenku yana bisa hanyar tarwacewa. Saboda uwa tausayi gare ta, kuma tabbas uwa tana ƙaunar ɗiyanta, kuma ba ta fatan auren ɗiyanta ya samu matsala. Amma dai da zaran kina kawo mata labaran matsaloli, yau kin kawo, gobe kin kawo, yana ta taruwa, to ƙarshe za ki tusa mata ƙyamar mijin. Kuma watakila wata mace fa ba dan a ƙyamanci mijinta ba ko dan a raba auren take kawo labari, tana son shi, amma saboda duhun kai da rashin fahimta, ita da kanta za ta ɗora ɗaukar labarai tana kawowa. Wallahi duk abin da ya yi wanda ba na daidai ba sai ta faɗi. To ya kamata amarya ki sani cewa angon ki ɗan adam ne, ya iya yi maki ɗabi'a irin ta ɗan adam. Duk wanda yake son ya auri mace wadda ba ta saba mashi, ko kuma mace wadda take son ta auri namiji wanda ba su samun saɓani, to shawara guda ɗaya ce, shine ta auri mala'ika. Amma in dai ta auri ɗan adam, to tabbas sai ya mata ba daidai ba. Kai ma in dai 'yar adam ka aura, to wata rana sai ka ga abin da ba daidai ba. Amma abin da ake so ya zama akwai tattaunawa tsakanin miji da mata. Za ku yi zaune ku tattauna matsala kuma ku ɗauki matakin magance ta ba tare da kowa ya ji ba. To in kuka yi haka, gidan aurenku ya yi kamancecen da irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda lokaci ba dan da lokaci ya ƙare ba, da in muka shiga Suratul Ahzab, ita ta haska gidan Annabi ko? Ita ta haska mamu gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin zamantakewa. Wani lokaci fa sai an yi kamar za a yamuce, amma kuma shikenan sai abin ya daidaito. To haka zaman aure yake kyaukyawa irin na musulmi, ba irin na bamaguje ba, ba irin na arne ba. Kenan ana iya samun matsala, kuma ba a cewa ba a samu. Mutum ma ya ce ba a samun matsala, wannan ni ban ɗauke shi zancen gaskiya ba. Kamar yadda na faɗi, cikin biyu dai akwai guda, ko dai sullutu ne a gidan shi, ko kuma kawai ƙarya ce ke shirgawa. Amma dole sai an samu wani abu. To in kuka san hanyar magance matsaloli, shi kenan kun zama ƙwararru gogaggu wajen tahiyar da zaman aurenku. Saboda haka lokaci ya riga ya ida, ina mai rihewa da addu'a Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan haɗuwa tamu, kamar yadda ya haɗa mu a nan, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Dukkanin waɗanda suke da buƙatoci na alkhairi, Allah ta'ala biya mu. ‘Yan uwanmu wanda suke cikin duhu na jahilci da ɗimuwa, Allah ya haskaka masu, ya nuna mamu da mu da su baki ɗaya gaskiya ƙuru-ƙuru, kuma ya ba mu ikon biyanta. Ya nuna mamu ƙarya ƙiri-ƙiri, kuma ya ba mu ikon nisantarta. Duk wanda yake cikin wani tsanani ko takura ko ciwo ko matsi, Allah muna roƙonka da sunanka masu tsarki, Allah ka fitar da shi, Allah ka yayi mashi. Muna ƙara addu'a ga wannan aure wanda ya sanadiyar haɗa mu, Allah ta'ala ya sanya albarka cikin wannan aure, ya zaunar da su lahiya. Allah ya ƙara zaunar da ƙasarmu ta Nijar lahiya. Duk wanda yake neman ya kama mu hayaniya ko hatsaniya a cikin ƙasarmu, Allah ta'ala ka yi mun maganin shi. Kuma kamar yadda aka kori tura da ƙasar nan, Allah sa sun tahi kenan har abada. Duk wanda yake a cikin zuciyar shi yake da burin ya dawo da Faransa Nijar, Allah kar ya bashi sa'a. Idan yana nan yana tafa kar ya samu mulki, Allah ya hana shi. In horar hula ne kuma, in baƙar hula ne ko canwa, Allah mai da shi hora. Ai horar hula shine ba kowa ba ko? To in canwa hula ne ko baƙar hula ko jar hula, Allah mai da shi horar hula sol. Kai ya ma zama ba hullai ma kwata-kwata. Allah mai kuma banda ma ba hullai yayi kolo. Duka Allah ya haɗa mashi. Don haka dukkanin waɗanda suke fafatuka wajen ganin cewa ƙasar nan ta ci gaba, al'ummar Nijar sun ci gaba da bauta ma Allah da addinin su na musulunci, Ba tsangwama, ba takura, ba musguna. Ya Allah, ka kama masu, ka dafa masu, Allah ka taimake su. Dukkanin waɗanda suke neman dole sai sun turo bala'i ko sun turo 'yan ta'adda sun yi kashe-kashe, ya Allah, mun damƙa su ga hannunka, ka yi masu damƙar dambun ba'u. Allah, ka yi masu hukuncin da ya dace da su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.